ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 210, yau 2 ga watan 2, watan Safar, bayan shekarar hijira ta 45 bayan 400 da 1000, yau 19 ga watan 8 shekarar 2023. Za mu tashi a hadisi mai lamba 877 a babin da yake magana akan mustahabbanci na sanya sutura gaban mai sallah, da kuma mustahabbanci har ila yau bacin ka sa sutura ka matso kusa da ita, sannan ka karkata in ma dama in ma hagu, da kuma bayani game da cewa ruksa ce, rangwame ne, mutum ya halatta ma kada ya sa sutura. To yau za mu ɗauki bayani game da yadda ake sa sutura. Shin a gabanka za ka sanya ta, ko za ka sanya ta a damanka ko a hagunka? To hadisin za mu ɗauka shi ne hadisin Miqdad ibn Aswad, Allah ya ƙara da a gare shi, annahu qala, cewa ya ce, ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla ila udin wala amudin wala shajaratin illa ja'alahu ala hajibi al-aysar aw al-ayman wala yasmudu lahu samdan. Wannan hadisi hadisi ne mai rauni. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, mujallai na 6, shafi na 4, Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi mai lamba 697, Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, sannan Sharh Sunna ta Imam al-Baghawi. Hadisi ne ya zo ta hanyoyi da dama, wanda akwai ruwaya wacce take ta Ibn Adi, sannan ya kawo shi har ila yau. Dalilin da yasa malamai suka ce wannan hadisi mai rauni ne, wanda malam zai mana magana akai idan muka zo, saboda matsala Abu Ubaida Al-Walid ibn Kamil Al-Bajali, mutumin Sham. To wannan hadisi yana magana akan cewa Al-Miqdad ibn Aswad, Allah ya kare yadda aka shi ke cewa sallam bai taba ganin sa ba salla ila amudin, yayi sallah zuwa ga wani ginshiki, wala udin. Udin a nan shine duk sanda. Wancan sati mai magana akan cewa mutum zai sanya ko da kifiya ce, sawa'un abu ne mai kauri ko mara kauri, to dan mutum ya sanya shi babu laifi, ya zama wato sutura gare shi. To ud shine duk wani sanda, ko da bulala ce za ta yi tsayawa ka kafe ta a cikin ƙasa ka cike ta, to za ka yi sallah a jiki, ko kuma amud, ko kuma al'amudi, ko kuma fila na masallaci, ginshiki, irin gidajen da suke da irin wannan filolin kala kala, masha Allah. To kamar da wani guri a gidanka ya zama gurin sallah. To yake cewa bai taɓa sallam ya yi sallah zuwa ga wannan sanda ba, ko al'amudi, wala shajaratin, ko da bishiya. Bi ma'ana ya halatta mutum ya sanya bishiya ta zama sutura gare shi. Illa ja'alahu ala hajibihi al-ayman. Asali hajib shine gira. Asallam sai ya sanya shi a bisa ɓangaren girarsa ta dama ko kuma a ta hagu. Wato bi ma'ana kar ka sanya shi gabanka. Wala yasmudu lahu samdan, bi ma'ana sallam baya saita kansa kai tsaye zuwa ga wannan sutura din. Saboda idan ka sanya ta gabanka, shaɗan zai iya riya maka, ko da bai ce maka Allah ba, zai ce maka wannan sutura tana da fa'ida gare ka, in baka kalle ta ba kai tsaye sallah bata karɓu ba. Shaɗan zai maka wasu wasi a cikin zuciya, wanda ko bai kai karatu irin naka ba, sai shaɗan ya wasa da zuciyarsa. Hadisi na gaba shine hadisin Abdullahi dan Abbas daga ma'aikin sallam, yake cewa annabi sallam sallah fi fada'il, annabi sallam ya salla a fili fetal kamar sahara, laysa baina yadayhi shay'un, tsakanin gabansa babu komai. To ga wannan hadisi na bayanin cewa ya inganta, ya halatta mutum ya salla a fili inda babu komai, babu sutura. Mecece asalin sutura? Muhimmanci da hikimata daga ciki, ka nuna kana sallah, alama ce kana sallah. Sannan biyu, wanda zai wuce ta gaban ka san cewa kana sallah, kada ya wuce ta gaban ka. To amma idan a daji ne fa, ko kuma a sahara, fili fetal wanda baka zaton wani zai zo, to haka sutura ko da ka sanya ta, amfanin ta kaɗan ne. Wannan ya haɗa mana kamar babin da muka ɗauka tuntuni game da kiran sallah. Amfanin kiran sallah, ya halatta kai sallah baka kira sallah ba, ko da ta farilla ce. Kamar yadda ke ya halatta kai sallah baka ta da iqama ba, amma idan kai ka samu babban lada, ka samu falala.
Wasu malaman suna ganin sunna ce mu'akkada. To amma wanda ba su kai suna cewa sunna ce mutum ya kira sallah ko ya tada sallah. To me amfanin kiran sallah? Kiran sallah a gari suka ce sunna ce, sunna mu'akkada, suka ce wajibi. Suka ce ai abin da yasa ya zama wajibi saboda idan an kira wato kiran sallah, jama'a za su zo su samu wajibi. Halattar farilla a masallaci wajibi ne. To abin da zai kira ka ka zo zuwa ga wajibi ya zama me? Ya zama wajibi. Duk abin da zai kira ka zuwa ga wajibi, ya taimaka maka zuwa ga wajibi, ya zama wajibi. To amma idan a sahara ne fa, babu jama'a, in ka kira ba wanda zai zo, to haka kiran sallah bai zama wajibi ba. To ta yiwu a bisa wannan hadisi inda ya inganta, da sai mu ɗora bayanin akan wannan. To amma hadisin shi ma kansa bai inganta ba. Mana ce rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujallal na shafi na 124. Sannan Imam Abu Dawud ya rawaito shi har ila yau a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 71818 ta hanyar Ibn Abbas da wannan lafazi. Sannan Ibn Abi Shayba ya rawaito shi a cikin musannaf ɗinsa, da Abu Ya'la a cikin Musnad ɗinsa, da Imam Al-Bayhaqi a cikin Sunan Kubra. Malam Shaukani rahimahullah yake cewa al-hadith al-awwal, hadisi na farko wanda yake magana akan cewa bai taɓa sallam ya yi sallah bai zuwa ga wani sanda ko na al'amudi ko ta bishiya, ba ce sai ya sanya shi imma a damansa imma a hagunsa, sannan baya saita kansa kai tsaye zuwa ga wannan al'amudi ko a wannan suturar. Malace wannan hadisi a cikin isnadinsa akwai Abu Ubaida Al-Walid ibn Kamil Al-Bajali Ash-Shami. Akwai maganin malamai a kansa mai yawa. Hafiz yake cewa layyinul hadith, hadisinsa mai launi shine mai wato mara ƙarfi, laysa qawi. Saboda hadisin da bashi da ƙarfi ba zai iya samun dama a kafa hujja da shi ba. In ka duba wannan bayani, ka duba Mizan al-I'tidal, mujallal na 4, shafi na 341, Mughni, mujallal na 2, shafi na 724, da Lisan al-Mizan 223, mujalladi na 6. Malam ce qala al-Mundhiri, Mundhiri ke cewa fihi maqal. Wannan hadisi na farko akwai magana a kansa, shine maganar da aka gabatar. Sannan Hafiz ya faɗa a cikin Taqrib cewa layyinul hadith, wannan rawi Abu Ubaida Ash-Shami Al-Bajali. Hadisi na biyu kuma Imamu Nasa'i ya rawaito shi a cikin Mujtaba, mujallal na 2, shafi na 65, da makamacin wannan ruwaya. Qala al-Mundhiri, Mundhiri ke cewa wa dhakara ba'dhum anna fi isnadihi maqalan. Wani suka ce a cikin isnadinsa akwai magana, wato maganar bata wuce cewa rawunsa malamai sun da'afa shi ba. Sannan kuma akwai wata ruwaya wanda ta zo wanda maganar da ake akan Abbas ibn Ubaidillah ibn Abbas, lam yusiqu ghairu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya kasance yuwathiqu athiqat wa ahyanan qad yuwathiqu al-majahil, haka suke faɗa. Ibn Hibban ya littafi sun sa athiqat, duk wanda sai ya a ciki thiqa ne yarjejje. To a wani sa'in kuma rahmatullahi alaihi sai sanya wanda ke ba thiqa ba ne, ya sanya cikin jerin gwano na thiqa. Wannan dan adam yana kuskure, ba abin mamaki ba ne ya kuskure. Allah ya masa afuwa, ya mana afuwa. Yahya ibn al-Qattan yake cewa la yu'raf. Wasu ruwaya aka ce la yu'raf haluhu, ba a san halinsa ba, kaga ya zama majhul kenan. To saboda haka wannan ruwaya ta farko, ta biyu, duk akwai magana akan su. To amma akwai ruwayoyi da suka zo wanda raunin su khafif ne, wanda zai iya taimaka hadisin ya dan ya katabusa kafa hujja da shi. Amma daidai da haka dai wasu malamai suna cewa ba shi da inganci, a watsar da su gabaki ɗaya, kada ya amfani da su. Malam ce qawluhu ila amud, amud huwa wahidun min al'idan. Al'idan su ne wato tsinkaye, duk abin da ke tsinke ne, na muku sakwatanci kenan, tsinkaye. To tsinke guda ɗaya, tsinke. To duk abin da ke tsinke ne, siriri, ko irin bulala nan da ake amfani da ita, siririn abu mara kauri wanda daga nesa ba za ka hango shi ba sai ka zo kusa. Wala ud, ud kuma malam ya ce huwa wahidul al'amid ko al'amud. Al'amud jam'i ne, al'amud guda ɗaya, amud ko amid ko amud bi damma shine wato da yawa. Al'amudai, al'amudi shine aka san shi wato ginshiki wanda ke riƙe rufin ɗaki ko yake riƙe garu. To duk irin wannan kaga wannan mai kauri ne, wannan mara kauri ne, duk ya halatta mutum ya sanya shi a gabansa ya sallah a gabansu, amma ya karkace dama ko kuma hagu. Qawluhu al-aysar aw al-ayman, ko ya sanya abin nan a damansa ko a hagunsa. Qala Ibn Raslan yake cewa wa la'alla al-ayman aula wa lihadha bada'a bihi fil hadith.
Yace tayo abin da ake nufi a nan al-ayman, idan mun ga hadisin ya fara da al-aisar, hagu, aw al-ayman, ko kuma dama. Ibn Raslan a riwayarsa shi da ya rawaito al-ayman ne farko, al-ayman aw al-aisar, an gabatar da dama ko kuma hagu. Yace la'allahu, tayo abin da yake mafi inganci gabatar da dama din akan hagu, mutum zai sallah din ya sanya abin a damansa. Yace kamar da zo a cikin riwayar Abi Dawud, riwayar Abi Dawud ya zo a cikin Sunan, hadisi mai lamba 693. Kuma wa aksu zalika, ko wa aksa zalika al-musannif, malam ke cewa mai wannan littafi sai akasa, sai fara sa hagu a dama mai kun sa dama a hagu. Yace wa la'allaha riwayat Ahmad, ta riwaya ce ta Imam Ahmad wanda zuwa a cikin Musnad ɗinsa, mujallali na 7 na 6, shafi na 4. Yace wa yakfi fi da'wa al-awlawiyya hadith annahu sallam kana yu'jibu at-tayamun aw at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'ni kulli. Hadisin na Aisha sallam ya kasance wato yana sha'awar amfani da dama sallam. To sai suka ce tayi wannan hadisi tunda aka ce a dama ne, to sallam yana son dama, mafi yawa yana sanya shi ne a dama. Sallam yana amfani da dama wajen sanya takalminsa, irin takalman nan da ake ɗaurewa ko kuma wanda sai ka sa hannu zai shiga, in baka sa hannu ba yana nan. Sannan wa tarajjulihi, da kuma taje kai. Za ga wani in zai taje dama ya taje ɓangaren sa, hagu ya taje nasa, ko kuma hagu ne yake tajewa gaba ki da. To sallam duk da dama yake, sawa'un ɓangaren hagu ne duk dama ya taje masa. Wa tuhuri, da kuma tsarkinsa, yana fara da dama wajen wanke hannaye, wanke hannu, sannan shafa kunne, wanke kafa, sannan in wankan jaraba ne ko wankan juma'a ɓangaren dama alal misali, sallallahu alaihi wasallam. Sannan wajen taba al'aura ba a amfani da dama, duk da cewa sallam yana son dama, yana son amfani da dama, amma wajen taba al'aura ba ya amfani da shi. Yace wa fi sha'ani kulli, dukkan sha'anin sa sallam. Kaga wannan sha'anin ya hada hadda me? Cin abinci, shiga masallaci, gaisawa, ɗaukan abu, bayarwa, duk da dama ke sallallahu alaihi wasallam. To malam ya yi bayani akan wannan ne kiyasan akan cewa ta yu al'aiman din damar ita ce wannan riwaya wacce ta ƙarfafa wannan aiki na ma'aikin sallam. Dalalatul hadith, hadisin me yake nuna mana? Malam ya ce fil hadith, a wannan hadisi, istibabu an takuna as-sutratu ala jihati al-yamini aw al-yasar. Wato mustahabi ne mutum ya sanya sutura a ɓangaren dama ko kuma a ɓangaren hagu in zai sallah. Suturan nan ba sutura ba. Me ake nufi sutura? Duk abin da zai kare ka ga wanda zai wuce ta gaban ka in zaka yi sallah. Duk abin da zaka sanya shi ya nuna cewa lallai kai sallah kake kuma kana mutunta sallarka, sallarka tana da kima a wajenka. Bi ma'ana duk mutumin da yake sallah ba a gaban sutura ba kuma wajen za a iya wucewa, to hakika bai san darajar sallarsa ba. Ya ce Allah shirye shi, Allah shirye mu. Qalu, faɗin sa, wala yasmudu, malati bi fathi awwalihi, da fatha akan harafi na farko yasmudu, wa dhammi thalithu, da kuma dhamma akan na ukun sa, ya ce wala yasmudu. Was-samdu fil lughati al-qasd, shine nufi ko kuma ka nufa abu, shine al-qasd. Yuqalu asmada samada fulan, bi ma'ana ay qasada, qasadahu. Wato samada fulan, wani ya nufi kaza, wato wani ya qasadahu wa samada ilai. Yasa aka ce Allahu samad alladhi tasmudu ilayhi kullul khalaiq, wato wanda halittu suke nufatarsa, suke nufinsa a komai, wajen addu'a, wajen bukace bukace. Allahu samad shine kadai. Duk wanda ya shiga riga Ubangiji Allah sai ya wulaƙanta shi. Malai ce ai la yaj'aluhu qasadahu alladhi yusalli ilayhi tilqa'a wajhi. Bi ma'ana in zaka yi sallah kar ka sanya al'amudi ko tsintsiya ko wani abu da zaka, har tsintsiya ya halatta ka kifa ta ta tsaya da kanta, ta tsaya gaban ka, ko takalmi, wani abu ne zama alama, kar ka sanya shi setin kanka kai tsaye kana kallon sa. To lalle ka sanya shi a gefen ka na dama ko kuma a nagu. Qalu, faɗin sa, salla fi fada'in laysa baina yadayhi shay'un. Sallam ya salla a fili fetal, fada fili ne fetal, imma sahara ko makamancin gurin, a gabansa babu komai, wato bai sa sutura ba. Kaga ana akwai ruksa kenan, akwai rangwame. Bi ma'ana takunu aujab wa akad, wato akwai emphasis akan ta in kana cikin masallaci, kana cikin gari inda dabba za ta wuce, inda mutum zai wuce, saboda dabbobin da akwai dabbobin da suke kare sallah wanda za mu yi magana akan su. Jaki da kare, bakin kare yana kare sallah. A cikin halitta kuma akwai mace, sallar ta ɓaci. Saboda mutum da wuya ta wuce gabanka, in ma ta sa turare, in ma ta sa khalkhal.
Khalkhal shine irin sarƙa nan ta kafa da ake sawa, ko ta sa takalmi mai kwas kwas kwas. Yasa idan mutum ya je airport, akwai bayan Allah masu son sallah, sai ya kasance ya je gari, ya sauka a garin, kuma akwai airport amma ba masallaci. Garin da yake na musulmi ne kamar ƙasashen Laraba, akwai masallaci a airport. Ban sani ba namu sun mana ko ba su yi ba, Allah shirye su, Allah sa su yi. To in ba su yi ba, mutum zai sallasa, in bai hankali ba sai wata wuce ta gabansa. To lallai sa sutura, in sa wannan suturar to ya hana karya masa sallah ko bata masa sallah. Malam ce a wannan lafazi sallah fi fada'in laysa bayna yadayhi shay'un fihi dalilun ala anna ittikhadh as-sutra ghayr wajib. Mafhum wannan lafazin yana cewa lallai ɗaukar sutura ba wajibi ba ne. Fahimta za mu fahimta da cikin wannan hadisi in hadisin ya inganta. Fa yakunu qarinatun li sarfi al-awamiri ila nadab. Wannan qarina ce, alama ce za ta sauke hukuncin daga haramci zuwa mai mandubi, ko daga umarni ka aikata dole zuwa ga cewa ba wajibi ba ne, wato an rage ƙarfin umarnin kenan, ya koma mandubi idan hadisin ya inganta. Za mu ga hadisin bai inganta ba, duk abin da malamai suka faɗa a kai. Malam ya ce walakinahu qad taqarrara fil usul, ya tabbata a cikin ilmin usul anna fi'l sallam la yu'aridu qawluhu al-khas ko al-qawl al-khas bina, cewa annabi sallam idan ya faɗa abu ya ba umarni sannan shi ya aikata, to abin da ya aikata baya zama saɓani akan abin da mu ya umarce mu yi. Annabi sallam zai umarta mu yi kaza, amma shi wani abu daban. Saboda shi sallam Allah ya bashi falala da kuma ɗora masa hukuncin da ya fi namu tsauri. Alaga misali kamar qiyamul layl, an sallam wajibi ne sallah ya qiyamul layl kullum sa sallam, sai dai wata rana na hutawa, amma mu ba wajibi ba ne. Sannan zai yi azumin kwana 3 bai ci abinci ba, mu kuma bai halatta mai azumin kwana 3 mu ci abinci ba, za ka yi fada cin halaka. Sannan an halatta masa ya auri mata fiye da huɗu, mu kuma bai halatta ba. Sannan an halatta masa in mace ta ce ta ba shi kanta ya karɓe ta, kai ko da dubu za su ce sun ba kai, haramun ne ka karɓa, dole sai da waliyinta, sai da sadaki, sai da tsarin da aka sani. Kaka an sallam idan ya ba mu umarni me kaza, sannan ya wani aiki sabaninsa, shin zai iya zama ya rubuta aikin namu kada mu koma aikinsa? A'a, zai zama nasa daban yake, namu daban. To shine malam ke cewa tilkal awamir as-sabiqa khassa, kaga umarnin da aka yi magana akan cewa lallai mutum wato ya kula da sanya sutura game da sallah, fala yasluhu hadha al-fi'l an yakuna qayyatan li sarfiha. Cewa wannan aikin na sallam da ya salla a fili fetal ya kisa sutura, in ma hadisin naftarid a ce farlanta cewa hadisin ya inganta, to ba shi da ƙarfin da zai kawar da wannan umarni da suke magana akan lallai mutum ya riƙe sutura. Malam ce fa'ida, inji Imam Shaukani, i'lam ka sani anna zahira ahadith al-bab, cewa zahirin wannan hadisi na wannan babi adamul farq bayna as-sahari wal umran, cewa ba su bambanta wa tsakanin fili na sahara, daji, da kuma gurin da yake gidaje ne mutane suna wucewa suna rayuwa da dabbobi. Yace wa huwa alladhi thabata anhu sallallahu alaihi wasallam min ittikhadhihi as-sutra, kuma wannan bayanin shine tabbata annabi sallam lallai ya riƙe sutura in zai sallah, sawa'un kana fil fada'i aw fi ghairi, sawa'un mutum ya kasance yana cikin fada a cikin fili ne ko kuma a cikin gidaje wanda ke akwai gini. Wa hadith da kuma hadisin annahu kana baina musalla wa baina aljidari marru sha, an sallam ya kasance tsakanin inda yake sallah da kuma inda yake sa suturarsa, yana barin inda akuya za ta iya shigewa. Kaga ina kenan wannan a cikin gari. Zahiru anna al-murad fi musalla fi masjidi, zahirin lafazin yana magana cewa ina kenan fi musallahu, wajen sallarsa a cikin masallacinsa kenan. Li'anna al-idafata lil ahd, saboda idafar da aka kawo lil ahd ne bain al-jidar mamar sha al ahd ba bima an san garin, wani garu ne garin da aka sani yana sallah a wajen sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika hadith salatihi fil ka'bati al mutaqaddim, haka hadisin da ya magana a sallam inda ya salla kusa da Ka'aba dab da shi sallallahu alaihi wasallam wanda ya riga gabata. Fala wajha taqayyid mashru'ati sutrati bil fada, to bai halatta ba a kayyade a ce ayi sutura ba za ka sanya da sai a cin gari, in ka zo kun fili inda babu mutane ba sai ka sanya ba. Malam ya kawo maganar Imam Al-Albani rahimahullah a cikin Tamamul Minna. Tamamul Minna littafi ne mai kyau wanda Imam Al-Albani ya yi shi kamar ta'qibi ne akan fiqh sunna na Sayyid Sabiq. Fiqh sunna mujalladi uku ne, kuma ya mujalladi mai kauri akan inganta hadisan da kuma raunana wasu hadisan da ya kafa hujja da su, da kuma masail fiqhiyya wanda ta shi Sayyid Sabiq ya kauce ya kawo Tamamul Minna.
Yace a shafi na 300, yace alqawlu bis istihbabi yunafi al-amr bis sutrati fi iddati ahadith. Kaga magana akan cewa sanya sutura mustahabi ne, ba to ba wajibi bane. Kaga idan aka ce maka mustahabi ne, sai mutum ma daina sawa. Wani sa sutura ai mustahabi ne, shikenan. Amma idan aka ce wajibi ne fa, bi ma'ana idan mutum bai ba yayi zunubi, in kai ka samu lada. Shine bambanci da umarni. Yace to a ɗauka cewa wannan hadisi na makaranta yana magana akan mustahabbancin sa sutura ne. Yace to wannan ya kauce wa hadisai da dama da suka zo da umarni wajen magana akan sa sutura, hadisai masu dimbanci. Yace fi ba'dha annahi an salati ila ghairi sutura. A cikin wasu hadisan sai magana akan cewa ma kada ma mutum ya sallah babu sutura. Kaga magana kada mutum ya kuskure ya sallah babu sutura ga masa hani ne, kuma hani yaqtadi me at-tahrim. Idan aka ce kul kai kaza, in mutum yayi haramci. Yace wa inna mimma yu'akkidu wujuba, daga cikin abin da zai ƙarfafa wajibcin sa sutura, annaha sababun shar'i, cewa ka sa sutura ne saboda wani dalili na shari'a, li adami butlan salati bi murur al-mar'ati al-baligha wal himar wal kalbi al-aswad. Ka sanya sutura a gabanka dalili na shari'a wanda zai hana sallan mutum ta ɓaci idan mace balagaggiya ta wuce. Mala yace mutum mace balagaggiya, kaga bai ma'ana idan yarinya ce sallarsa ba ta ɓaci ba, sai mace balagaggiya. Wal himar, da jaki idan ya wuce ta gaban mutum, wal kalbul aswad, da kuma kare baki. Sai ka sanya suturarka, mutum ya zo wuce ta gaban kare baki ne, jaki, mace, ba matsala insha Allah. Amma in baka sa ba, to sallar mutum ta ɓaci. Kama sahha dhalika fil hadith, kama dai inganta a cikin hadisi, wal man'il marri min al mururi bayna yadayhi. Kaga duk wannan hikima ce akan maganar sanya sutura ga masallaci, kuma za ka hana mai wuce ta gaban ka ya wuce ta gaban ka. Wa ghayra dhalika min al ahkam al murtabatati bis sutura, da makamancin haka na daga hukunce wajen sai da alaka da sanya sutura ga mai sallah. Wa qad dhahaba ila al-qawl bi wujubiha ash-Shawkani, Imam Shawkani shi ma ce sanya sutura wajiba ce. Yace wa huwa zahiru min kalami Ibn Hazm fil Muhalla, shine zahirin maganar zahiriya daga cikin su Ibn Hazm a cikin Muhalla, mujallad na 4, shafi na 15 ko 8 zuwa 15. To wannan a takeice malam ya bamu kamar bayani game da Imam Shawkani bai faɗe shi anan ba. To da cewa yi fi dalilun ala anna ittikhadha sutrati ghayr wajib. To fahimta ta malami daban, kuma conclusion ɗinsa daban. To amma za mu ga Imamu Shaukani ya tafi akan cewa a cikin littattafansa da dama yana magana akan cewa lallai a sanya sutura, kamar ne zuwa cikin Irshadul Fuhul nasa, shafi na 170, ya kawo wannan bayani insha Allah. Wannan shine ƙarshen bayani game da abin da yake magana akan mahimmancin sa sutura idan mutum zai sallah. Sannan kuma mutum in ya sanya ta zai kauce mata dama ko hagu. Sannan kuma tayu ba dole bane in ka shiga ka samu kanka a cikin sahara ka sanya suturan nan, kamar da Allah ya kawo hadisi, amma hadisan ba su inganta ba dukkaninsu. Babi na gaba, babu thani a wannan littafi, mujalladi na biyu, mana ce babu daf'ul marri wa ma alaihi min al-ithmi war rukhsati fi dhalika lit-ta'ifin bil bait. Babin da yake magana akan hukuncin ture, daf'a shine turewa, ka angaje shi, ko ɗaya Hausar ka bangaje shi ko daf'il marri, ka bangaje mutumin da ya zo wuce ta gabanka. Kuma bayani akan lallai mai mutumin da ya zo wuce ta gaban mai sallah yana da zunubi, war rukhsati fi dhalika, da kuma kin yin amfani da bangaje mutum, lit-ta'ifin, ga wanda suke dawafi a ɗakin Allah. Saboda idan ya kasance zaka bangaje wani, zaka bangaje su da yawa kenan. To amma idan ka sa sutura, ba ruwanka da bangaje su. To amma akwai lokacin da aka sa sutura, misalin da na bayar wancan lokaci, mutum ya sa takalminsa a gabansa, shi mai dawafi can ya cinkoso, sai ga hanya, escape way, hanya da zai kubuta ya tsira, sai ga ka ga takalminka, sai ɗauka hanya ce, bai san wannan karatun ba. Shi kuma ya jawo ayari da shi da matansa da 'ya'yansa, matansa huɗu da 'ya'yansa guda 10, sai su wuce kamar mota. Kaga wa za ka tare? To yasa mallam ya ce akwai ruksa game da wannan. Sannan shi ya wuce ya jawo zuga, wani ya ga hanya, wani ya wuce, shi ma ya bi shi. Wanda ya je aikin haji ko umara zai ga ana irin wannan. To amma yanzu abin da suka yi, me yake jawo mutum yake sallah har ake zuwa wuce ta gabansa? Musamman Muqamin Ibrahim, idan mutum ya dawafi kewaye so bakwai, zai zo yayi raka'atai at-tawaf. To a nan ɗin kowa ya fi so ya yi dawafi, raka'atai at-tawaf afwan, kusa da me Muqamin Ibrahim. To kuma an yawa, to sai suka samu ma'aikata sosai, in za ka nafila suka matsa can baya, can baya suke matsar da mutum. To kuma zai iya yiwa Ka shigo haramin baka zo wajen dawafi ba, ka samu fila za ka yi sallah, wani kawai alhaji ya zo zai dawafi a gigice bai ganka ba ya wuce ta gaban ka. Ana samu, imma mutanen mu baƙaƙe ko fararen ma duk ana yi. Saboda ka irin wannan, to malam ya ce akwai ruksa wanda za mu zo mu ji bayani ta yi sati mai zuwa insha Allah. A wannan babi da yake magana akan ture ko an gije mutumin da ya zo wuce ta gabanka, malam ya fara da hadisin an Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare su, su biyu, baban da dan. Annabi sallama kala: idza kana ahadukum yusalli, idan dan ya kasance yusalli yana sallah, fala yada ahadan yamurru bayna yadayhi. Kaga wannan hani ne, fala yada, kar ka bar, lalle idan ɗayan kuna sallah kar ka bar wani, ahadan, ko waye shi, yamurru bayna yadayhi, ya wuce gabanka, har ka bar shi kana sallah ya wuce ta gabanka. Fa in aba, idan ya kiya sai ya wuce, falyuqatil, lalle ka yaƙe shi. Fa inna ma'ahu alqarin, ta lalle tare da shi akwai qarin. Qarin akwai aljani tare da shi. Me yasa ya zama qarin? Yana accompanying ɗinsa, ya zama company ɗinsa ne, tare ke da shi, ya zama qarin. Dukkanin muna da qarin. Allah sa namu ya zama musulmi, saboda qarin fa bi'sal qarin, mugu ne qarin in ba musulmi ba ne, sai kai mutum wuta, kai mutum halaka. To lallai an sallama ce fa inna ma'ahu qarin. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujallal shafi na 86, Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 506, Sunan Ibn Majah har ila yau hadisi mai lamba 955. Imam Tabarani ya rawaito shi da Abu Awana, Imam Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, Ibn Hibban a cikin sahihinsa, Hakim a cikin Mustadrak. Hadisi ne ya zo ta hanyoyi da dama, ba shi da matsala insha Allah. Hadisi na biyu shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda a gare shi, kala yake cewa: sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, an sallam yana cewa: idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas. Idza salla ahadukum, idan ɗayan ku ya salla, ila shay'in, zuwa ga wani abu, yasturuhu minan nas, zai masa sutura ga barin wucewar jama'a ta gabansa, fa arada ahadun, sai kuma wani mutum, an yajtaza baina yadayhi falyadfa'u. Mutum yana sallah ya sanya sutura, sai wani ya zo zai wuce ta gabansa, ya wuce tsakaninsa da suturarsa, to lallai falyadfa'ahu, ya hankiɗe shi, ya ture shi. Fa in aba, in ya kiya, falyuqatilhu, lallai ya ke shi. Fa innahu huwa shaytanun, fa innahu huwa, fa innahu, kaga wannan an tabbatar, sai aka ce huwa kuma aka masa me karfafawa ce, lallai wannan shaytani ne. Sai sa huwa ɗin nan da taukidi ce, karfafawa ce, shaytanun ne. Wato dan adam ya zama me shaytan. Za mu ji magana akan shi dan adam ya zama shaytan ko baya zama. Malaka rawahul jama'a, jama'an suka rawaito, illa Tirmidhi wa Ibn Majah. A ƙasa za ka ga malam ya kawo Ahmad ya rawaito shi, Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Abu Awana, sannan da malamai da dama. Hadisi ne ingantacce. Imam Shaukani ya ce qawlu, faɗin sa, idza kana ahadukum yusalli fala yada, in ɗayan ku ya fara sallah kada ya bar. Yace hadha mutlaqun muqayyad, mutlaq ne, idza kana ahadukum yusalli mutlaq, a sake. Yace amma muqayyad ne, wannan sake ba kaidi ne, amma an masa da baibayi. Hukuncin da aka faɗe shi an sake shi amma an riƙe shi. Da me aka riƙe shi? Bima fi hadith Abi Sa'id, hadisin makaranta yanzu, fi qawli, a cikin faɗin sa, idza salla ahadukum ila shay'in yastur, in ɗayan ku ya salla zuwa gana abin da zai masa sutura. Bi ma'ana idza kana ahadukum yusalli, idan ɗayan ku na salla, ila shay'in yasturuhu fala yada. Kaga hadisi ya fassara hadisi. Fala yajuzu daf'u wal muqatala illa liman kana lahu sutra. To fahimta wannan, bai halatta ba mutum ya bangaje wani, ya tare wani, ai sallah nake, sai ka sanya sutura. Muddin mutum ya tsaya a filin nan a tsakiyar hanya bai sa sutura ba, kar ka bangaje dan kowa, kar ka tura kowa, ka bar su wuce. Laifin waye? Laifin ka ne. To amma mutum sai ce ai an ce walau an ya khutta khattan, ai na ja layi. To nan ka ja layi ba wani abu. To amma ka san ka zo tsakiyar hanya ka ja layi, ka san mutanen nan ba sa ganin layin nan, in dai ba mai idan tabaro mai ƙarfi ba ya gane ka ja layi, kaga wannan baka kyauta ba. Wato wani in yi san sunna sai ya ɗabbaka sunna, yana kowa bai san sunna ba, ko wannan zai sa wani ya tsani sunnan ne. To in ka san sunna, ka san inda zaka ɗora sunna, ka kai ta inda za a fahimce ta cikin sauƙi. Lallai in ka san sunna, muhimmancin sa sutura, samu al'amudi, samu ɗan abin da suke sanya a masallaci wanda ake kafa shi, kai sallah a bayansa. Sai ya kasance tabbas ba inda za ka yi sallar nan ba wani al'amudi, ba komai, Babu takalminka, ba takalmin wani. In za ka ɗauki takalmin ce ka sace masa takalmi, ban masa kayansa. In ka sa waya a sace kayan sujuda, ka ɗaga kai ka gabata nan, kaga akwai haɗari. To sai ka ja layi a bisa lura. Shi ma wannan ka yi ƙoƙari ka je inda yake ba wajen ƙofa ba, sai ka zo gaba da ƙofar nan kamar nan, haka ba matsala. Amma mutum ya tsaya bayan ƙofa, to lallai ya ba da dama dole a wuce, kuma laifinsa ne. Malam ce qala Nawawi, Nawawi ya faɗa a cikin Sharh Muslim, mujallad na shafi na 123, ya ce wattafaqu, suka samu ittifaqi malamai kenan, ala anna hadha kullahu liman lam yufarriq fi salatihi bal ihtata wa salla ila sutratin. Yace wannan ga mutumin da wato bai sakaci game da sallarsa ba, bal ihtata, sai dai yayi abin da zai wato iyakance sallarsa, ya mata wato me ake cewa kaudabara, siddabaru na kare sallarsa, shine ihtiyat. Ihtata bi ma'ana ya abin da zai kare ta, shine precaution. Duk abin da ka san zai cuce ka, ka zama kana da precaution a kansa, shine ihtiyat. Wa salla ila sutra, saboda haka mutumin ne ya salla zuwa ga sutura, aw fi makanin ya'manu al-murur bayna yadayhi, ko a inda yake ya samu amintuwa cewa ba wanda zai wuce ta gabansa. Kaga mutum ya wannan, to babu laifi ya isa suturarsa, kuma idan an wuce ta gabansa insha Allah ba za a samu laifi ba. Qalu fadan sa fala yada ahadan yamurru bayna yadayhi, zahirun nahi at-tarib. Fala yada, an sallam ya ce kada ya bar wannan mutumin ko waninsa ko wane ne ya murru bayna ya wuce tsakaninsa da sutura. Yace zahirun nahi, zahirin wannan hani, at-tahrim, haramun ne. To haka idan ka bar shi ya wuce ta gabanka, kai haramci, haramci kan haramci. Qawlu faɗin sa fa in aba, idan ya kiya, falyuqatilhu, dole ya ke shi. Malai ce fihi annahu yudafi'uhu awwalan, ya zo a cikin wata riwayar yudafi'uhu, ya masa mudafa'a, shine an gijewa, shine ture shi, ya bangaje shi, mudafa'a. Ka san mu yadda muke sa hannu muke ma, kaga sa hannu daban. Daga kana sallah an za a wuce sai ka sa hannu, amma abin da ake yudafi'uhu bi ma'ana tare shi, kirjinsa zaka taba haka, haka wannan ba faɗa ba ne. Sannan ya ce bima dunal qital ko qatl, wanda ke ba yaki ba, ba rikici ba ne. Fa yabda bi ashal, zai fara da mai sauƙi, bi ashal alwujuh, thumma yantaqilu ila al-ashadd fal ashad ila hadd al-qatl. Jumala sai fara da abu mai sauƙi, shine ya tare shi, ya sake dawa tare shi, da ƙarshe masa da ƙarfin da za a ce ma ko da yaƙi ne sai masa. قال القاضي عياض، قاضي عياض yake faɗa, wal Qurtubi, Qurtubi, wa ajma'u ala annahu la yalzamuhu an yuqatila. Sai kan cewa an samu ijma'i cewa ba lazimi ba ne, ba wajibi ba ne ka yaƙi mutumin da zai wuce ta gaban ka bis salahi, da makami, tunda asalin yaƙi da mai ake? Da makami ake, kuma da makamin zai fi ba da tsoro. Makami kamar mai kifiya, mashi, takobi, makamancinsu, ko kuma a ce bindiga. Irin mutum yana garin Cowboy innan Texas, kawai daga mutum zai wuce ta gaban ka, ka zaro bindiga. Suka ce ba lazimi ba ne. Limukhalafati dhalika liqa'idati al-iqbal ala salati wal ishtighal biha. Yace saboda ka'ida wata ke magana lalle mutum yana zo sallah ya fuskanci sallah, sannan kada ya shigaltu ga wani abu ba sallah ba. Kaga ka ɗauko makami ka shigalta da wani abu ba sallah ba, duk abin da ka ɗauko. To amma idan da hannu ne aqallu, kamar ya da wato tasirin kaɗan ne, yasa hako kawai ma'anami sai magana akan ka hangeje shi, ka bangaje shi ya isa, amma ba ka kama kafarsa za ka kada shi ba. Ka me kake kokawa kenan? Ko ka sa kafa ɗaya ka taɗe shi, ka kada shi kenan, kaga an shiga mai rikici. Ko ka shaƙe shi, kaga. Amma ya qatilu, wato ya ga bangazar da kai masa da hankiɗewar, lalle daga su kake kamar za ka nakasa shi. Yadda za mu ji idan ma mutum ya mutu, ka bangaje shi ya faɗa kan tiles, kansa ya fashe, tun akwai diya ko ba diya? Wa atlaqa jama'atu min ash-shafi'iyyati anna lahu an yuqatilahu haqiqatan. Wasu malaman Shafi'iyya sai gan cewa lallai ya yaƙe shi yaƙi na haƙiƙa. Wasab'a da zalika Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi yake ganin wannan a bai kamata ya yaƙe shi yaƙi na haƙiƙa ba. Wa qala al-muradu bil muqatalati al-mudafa'a, ya ce abin da ake nufi da muqatala a nan yudafi'uhu bi ma'ana ya angije shi, ya ture shi gabarinsa, kada ya wuce ta gabansa. Wa aghrab al-Baji min al-Malikiyya, amma al-Baji kawo abin da kuma bai dace kawo ba, Allah ya masa afuwa ya mana afuwa. Fa qala, ya ce yahtamilu an yakuna al-murad bil muqatala al-la'n aw at-ta'nif. Yace yana ganin abin da ake nufi da al-muqatala a nan la'an, tsinuwa, ko kuma fada, kai ba ka gani ina sallah ne? To nan me yayi?
Yayi magana. Ko zai wuce ya ce Allah tsine maka, shine Allah ya tsine masa. Haka yayi magana kuma yayi tsinuwa. Wannan ba halin mai sallah ba ne, mutum ma da baya sallah ba a so dinga tsinuwa. Wa ta'aqqaba al-hafiz, Hafiz ibn Hajar ya yi kokofin wannan bayani nasa dan ya gyara masa, ya ce bi annahu yastalzamu at-takallum fi salah. Kai idan mutum yayi tsinuwa ko ya fada a cikin sallah, kaga yayi magana a cikin sallah kenan. Yace wannan magana kuma a cikin sallah da irin wannan lafazi, wa huwa mubtilun bi khilaf al-fi'l al-yasir, zai bata sallah saɓani idan kai aiki mai sauƙi a cikin sallah. Na'am, dukkan mazahib mafi yawa sun sassauta motsi a cikin sallah wanda yake ba zai tafiyar da hankali ba mai yawa. Sai dai malikiya suka ce a'a, bi sharadi yakun al-fi'lu al-yasir al-khafif. Daga cikin mutum daga gaba ya yi gaba ko daga gaba ya baya. Wasu mazahib ɗin kamar Hanabila wazu Shafi'a sun halatta in kaga mutum zai faɗo daga bishiya, yaro ya hau bishiya, wa ya hau da shi ma ban san wanda ya hau da shi, to ga zai sun buto ka ci a guje ka taro shi. Irin yan ballan wannan na suna yan ballan wannan nan ta America nan, da sunanta ballon da ake duka na mutum ya je da gudu ya cabe ta da hannu. Eh, mene? To mallan to irin wannan ka iya suka cika tare. Ko mutum ya ga tsoho zai fada cikin rijiya ya tafi a guje, ko yaro zai fada cikin tukunya ana dafa abinci ya gaggawa ya ɗauko shi dawo da shi. Har magana maciji da mun karanta kwanakin baya, maciji ya zo, maciji gabanka, sallamewa ka yi ko baya za ka yi? Maciji bayanka, gaba za ka yi ko sallamewa ka yi? Duk wannan yana ciki. To malikiya zo suka yi tsanani, kada ka yi motsi da yawa. To ga maganar mutum ya ce kaza, ya tsine mutum, ko kuma ya ce masa kaza kaza bai dace ba, to haga ya shiga inda ba a so. Ma ce warawal Ismaili, Ismaili ya rawaito bi da lafazin fa in aba, idan mutumin ne ya kiya, falaj'al yadahu fi sadrihi wal yadfa, ya ɗora hannunsa a ƙirjin mutumin nan da hanki da shi. Kaga ba sa hannu ba, in ka sa hannu alama cewa ina sallah kenan. To amma ka ɗora hannunka a ƙirji ka tura shi. Wa kadhalika fa'ala Abu Sa'id bil ghulam, haka Abu Sa'id al-Khudri na sallah, wani yaro zai wucewa, alladhi arada an yastaza baina yadayhi, wanda ya so ya wuce ta gaban sa yana sallah, fa innahu dafa'ahu fi sadri, sai ture shi hanki da shi ta kirjinsa. Thumma ada, sai sake dawa yaron, Allah sarki yaro, fa dafa'ahu ashadda min al-ula kama fil Bukhari wa ghairi. Da ya sake da sai an kira shi da ƙarfin da ya fi na farko, wanda har yaron ya mutu. Yaro ne ba mukallafi ba ne, insha Allah yana aljanna insha Allah, kamar da Bukhari ya rawaito wannan ruwaya, hadisi mai lamba 509. Yace wa naqal Bayhaqi, Imam Bayhaqi ya rawaito daga Imam Shafi'i anna al-murad bil muqatalati daf'un ashad min ad-daf' al-ula, wato abin da ake nufi al-muqatala shine turewa wacce take mai ƙarfi ta fi ta farko. Qadi Iyad ya sake cewa fa inda fa'ahu bima yajuzu fa halaka fala qawada alayhi bi ittifaq al-ulama. Idan mutumin nan ya zo wucewa saka tare shi, ya sake dawa, ka toye shi da ƙarfi har ya faɗi har ya mutu, fa halaka, ya mutu, abi mata kenan, fala qawada, babu diya akai, bittifaq al ulama, malamai sun ittifaqi a na farko sallah kake, sannan ba da kai ba, sannan ka bi umarnin wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma idan mutum ya tsaya a fili inda yake so ya dinga mamake jama'a har su mutu, to wannan da gangan yake. Hal tajibu diyatun am yakuna hadran? Bi ma'ana la qawada, babu kisasi a kansa. To tunda babu kisasi, to akwai diya. Malaka cewa an samu saɓani akai, mazhabani, mazhaba guda biyu, wa huma qawlani fi madhhabi Malik. A wajen Malikiya mazhaba guda biyu, ra'ayi guda biyu. Wani suka ce zai ba da diya, wani suka ce a damu hadran, jininsa ya tafi shikenan. Amma sauran mazahib din kawai ba wani abu, saboda ka bi umarni na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son wannan ƙarin bayani ka duba al-Istidhkar Ibn Abdul Barr, mujallali na 6, shafi na 164, hadisi mai lamba 8417. Malam ya ce wa haka al-Qadi Iyad, Qadi Iyad ya rawaito riwaya da Ibn Battal al-ijma', ijma'in malamai, ala annahu la yajuzu lahu al-mashi min makanihi liyadfa'ahu, cewa bai halatta mai sallah idan mutumin da ya zo zai wuce ta gabanka kai tafiya, kai tattaki dan ka tare shi. Shi yasa aka ce sallam yana matsantuwa kusa da suturarsa daidai da ke bari kamar zira'i 3 nan zuwa nan zira'i 1, ka sake ƙara kana tsaye zira'i 3, zira'i 3 da na tabbata mutum ya zo kai masa haka za ka taɓa shi. To dan kai masa wannan ba matsala insha Allah. To amma sai mutum ya kuskure Ya bada space mai tsawo tsakaninsa da suturarsa, aka za a wuce, sai ya tattaki ya mun matso. To mana ce malamai suka samu ijma'i cewa lallai ittifaqiyya akan cewa bai halatta mutum ya tattaki ya matso li yadfa'ahu wala al'amal al-kathir fi mudafa'ati. Kada kai aiki da yawa wajen tare shi. Kada kai aiki da yawa. Kin yin aikin nan zai sa mutum ya tsaya cikin sallarsa. Li'anna zalika ashaddu fi salati min al-murur. To da kaga wato wannan motsin da zaka yi da ayyukan da zaka yi sun fi tsanani ma, sun fi bata sallah akan a wuce ta gaban ka. Saboda mutumin da zai wuce ta gaban ka, in namiji ne, ya wuce ne kawai. Ya kaci in ka ji turarensa, ka shiga cikin labarin turarensa ko kayansa, wannan wagan bare yasa, wannan shadda yasa, shaɗan kenan, ko ta kala ta daban. Wani sa'in ma ya wuce din ma ba ka gani ba, a hankalinka baya wajensa, to ba zai maka illa ba. To bai kamata wajen gyara wata illa karama ba mutum ya fada cikin wata illa babba, kaga ya bata abin da ba a so kenan. Garin gyaran gira aka rasa idanu. قال الحافظ، حافظ ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 583: وذهب الجمهور، جمهور malamai suka tafi, إلى أنه إذا مر ولم يدفعه فلا ينبغي له أن يرده لأن فيه إعادة ماذا؟ للمرور. Idan mutum na sallah, yadda jumhur malamai suka tafi, kana sallar nan sai mutumin ya zo ya riga har ya wuce, ya wuce sai tanka da sutura ɗin, to kada ka sake dawo da shi, saboda ya wuce ka sake dawo da shi, an yi abu bikin. So ake ka yi ƙoƙari tun kan ya zo sai tanka da ka tare shi. Amma har sai da ya zo sai ka ce ai ba za ka wuce ba, sallah nake, kaga ya wuce ka da shi. To bai kamata ba mutum ya haka. Qala, yace wa ruya, an rawaito ga Ibn Abi Shayba an Ibn Mas'ud wa ghairihi anna lahu dhalik. An rawaito daga Ibn Mas'ud da waninsa, kaga mawqufi kenan, cewa da iko ya wannan yaƙin ya tare shi din ko da ya wuce. Imam Nawawi yace la a'lamu ahadan min al-fuqaha qala bi wujubi hadha ad-daf'. Yace ban san ɗaya daga cikin malamai wanda ce lalle wajibi ne mutum ya turo shi a na biyu, tunda ya riga ya wuce, ka bar shi ya riga ya wuce, akan me zaka sake dado shi? Yace wa taqabul Hafiz Ibn Hajar ya bi diddigin wannan magana dan ya ruguza ta a cikin Fathul Bari, mujallad shafi na 584. Yace bi annahu qad sarraha bi wujubi ahli adh-dhahir. Shi Imam Nawawi cewa ban san ɗaya daga cikin malaman da ce wajibi ne ka dawo da shi, tunda ya riga ya wuce, ka dawo da shi ba wajibi bane, ya wuce ba shi. To shine Hafiz ibn Hajar yake cewa zahiriya suna da wannan ra'ayin, lalle tunda ka bar shi ya wuce, dawo da shi, ka nuna masa cewa ya kuskure. Na'am, shira mutu. Mana ce wa zahirul hadith ma'ahum, zahirin wannan hadisi tare ke da su, tunda falyuqatilu, in yace sai ya wuce, haga wata in yazo da a guje fa, irin masu gudun nan, masu kewe filin su kuwa da ƙarfin sa, ka tare shi kaga ya dan wuce, ka sake da shi. To kaga irin wannan ana buƙatar masallaci ma ya zama yana da ƙarfi saboda irin wannan matsala. Kaga kana sallah wani ka tare shi, sai mutum ya koma gida yana ciwon baya. To yayi kokowar da baya yi, Allah kiyaye mu da kokowa. To amma zamanin jihadi mutum ya zama al-mu'min al-qawiyyu, mu'mini mai ƙarfi, khairun wa ahabbu inda Allah. Bai kamata ba a sami mutum mai rauni, a sami mai rauni. To yanzu duk rauni ya taba mu. Daga nan zuwa bakin titi ma mutum a ce mutum ya gudu sai ga ya kasa motsawa. Lallai mutum ya koyi jari, kare zama wajibi gare shi. Allah ya mu. Mana ce qawlu, faɗin sa, fa inna ma'ahu alqarin, tare da shi akwai qarin, wato aljani abokin tafiyarsa. Fil qamus, a cikin qamus suka ce alqarin almuqarin was sahib, wato wanda ake kamanta su, ake gwada su, ko kuma abokin tafiyarsa. Wa shaytanu almaqrun bil insan la yufariquhu wa huwa almurad huna. Shaytanan da aka wakilta mutum wanda baya barin sa, ban daki yana tare da kai, kusa da iyali yana tare da kai, masallaci yana tare da kai, duk inda kake yana tare da kai. Allah ya sa musulunta. To baya barin sa. To shine abin da ake nufi anan, shi zai baka shawara. Yasa lalle mutum ya ƙoƙari, shi sa Allah wato cikin sauƙi sai ga Allah ba mutum aljanna. Allah rahimun ne, mai rahama ne, ghaffarun, mai gafara. Ya sanya mana ga babban shaidan, shi devil din gaba ki ɗaya, sannan kuma ga wannan qarin din na kusa da kai aljanna, sannan ga zuciya amaratun bisu, sannan ga shaidanu na mutane a duniya, duk so suke ka saba Allah, ka saba Allah. Sai mutum ya ƙoƙari yana yaƙi, suna yaƙi, yana yaƙi, suna yaƙi, har ya tsallake, sai Allah ba shi aljanna babba. Allah kuma mu aljanna. Yasa mutum ya alfahari amma tsakaninsa da Allah, ya gode wa Allah, ba gaban jama'a ba. Idan ka tsallake wata aqaba, wani katon rami, wani ditch aka haƙa maka dan ka faɗa ka tsallake, mutum ya gode Allah a bisa haka. Lokacin yayi ko mu ci gaba?
Shara minti 2, 3, masha Allah. Mala ce qawluhu, faɗinsa, qala hafiz itlaqu ash-shaytan ala al-marri min al-ins sha'i'un dha'i. Yace ai amfani da lafazin shaytan a ɗora ɗan adam abu ne wanda yake ya bazu ya watsu, an saba ji. Mutum ne ga mutum akan katanga, ka ga yaron nan kamar shaytan, ko ya hau kan bishiya ko falwaya, irin unguwar da ake zuwa ake cire musu waya wuta nan, sai ga wani yaron ya hau kan falwaya kawai ya mayar, wannan kamar shaytan, ai shaytan ne, ai wannan shaytani ne. To an saba larabcin da duk duniya ana faɗa. Yanzu ka je aikin haji za ga ɗan Indonesia da Malaysia inda ake cewa jefan shaidan, su ma jefan shaidan suke faɗa. Kowa ya gaya musu a duniyar nan oho, amma jefan shaidan suke faɗa. Ikon Allah, da abin ya bazu. Kuma duk inda aka yi mutum ya wani abin da ya sallake hankalin adam sai a ce masa mai shaidan. Malam ya ce wa qad jaa fil qur'ani qawluhu ta'ala, ya zo a cikin alqur'ani shayatin al-ins wal jin, akwai shaidanu na mutane da kuma aljanu. To tunda akwai na mutane, tabbas dan adam zai shiga wannan tafarki. Yace wa sabu itlaqihi alayhi annahu fa'ala fi'l shaytan. Me yasa aka kira dan adam shaydani? Mutum shaydan yana aiki na shaydan, shaydana suka ce shatana ko shanata wa shanata wa shatana yastunu shatanatan wa shaytanatan. Idan ka juya lafazin, to bi ma'ana ya aiki na shaydan. Idan mutum ya aiki na shaydan, sai a ce shi ma zama shaydani. To shin shi mutumin da ya ga shaydan na farko ya gane shaydan irin wani fitina yake? A'a, ba wanda ya taba ganin shaɗan aljani ya ce masa ga yadda yake rayuwa. Amma ɗan adam ya kalla ne ta hanyar da ɗan adam zai abin da ba kowa ne yake ba, kuma an san shaɗan yana da ƙarfin da ɗan adam ba zai iya abin da yake ba, sai aka ɗauki wannan nisba aka ɗora masa. Ba dan ɗan adam ya taba ganin shaɗan ba. Malam ce wa qila, suka ce ma'anahu huna, abin da ake nufi a nan, innama hamalahu ala mururihi wa imtina'ihi min ar-ruju'i ash-shaytan. Yace abin da sa aka ce masa shaytan ne saboda ya zo ya wuce, sannan aka ce masa kada ya wuce din, ya dage sai ya wuce, zai aiki inna shaytan tare yake da shaytan. Ibn Battal yake cewa fi hadha al-hadith, a wannan hadisi, jawazu itlaq lafz ash-shaytan. Yace ya halatta mutum ya amfani da lafazin shaytani ala man yaftina fi din, ga mutumin da ke fitar da mutum a cikin addini. Duk mutum ne zo ya sa maka fitina a addininka, aikin alkhairinka, ya zama mai shaidan. Kana karatun Qur'ani ya zo ya hana ka, kana so kai sallah ya zo ya hana ka, wannan ya sunan shaidan, musamman ya kana aikin alkhairi. Yace jawaz ne, ya halatta. Bi ma'ana in ka faɗa masa kai shaidan ne, kana ne yin sallah, ba kai laifi ba, ba shi da iko ya kai ka kotu, sai ka kafa hujja da wannan hadisi. Qala al-hafiz, hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari mujallal shafi na 584, ya ce wa huwa mabniun ala anna lafz ash-shaytan yutlaqu haqiqatan ala al-insi wa majazan ala al-jinni wa fihi bahth. Malam ke cewa wannan an gina shi ne akan cewa ya halatta a ɗauki lafazin shaidan a gaya wa ɗan adam a bisa haƙiƙa, a ce ɗan adam shaidani ne a bisa haƙiƙansa, saboda harka yake ta shaidanu, shine hawa bishiya, shine hawa kan katanga, shine irin alkafuran nan ya ta yi abin da ba wanda zai iya sai shi. Ya ce wani ya zama shaidan don kai baka laifi ba. Ya ce kuma wa majazan alal jinni, za a yi ɗaukan kalmar ma a ɗora aljani shaidan, saboda ba ga shaidani yana wani harkar ba. Me majazan ka aro kalma ka ɗora masa. Amma dai ya ce malam wa fihi bahth, ya ce wannan akwai bincike akai a tabbatar da haka kuma ba haka ba. Wa qila, wani suka ce al murad bi shaitan al qarin, wani suka ce abin da ake nufi da shaitan nan shine qarinin ka wanda Allah ya wakilta shi ya tafiya tare da kai, ba zai baka ba har sai ka mutu. Kama fil hadith al awwal, kamar a cikin hadisi na farko. Ma ya ce wa istanbata Ibn Abi Jamra, Ibn Abi Jamra ya istinbadi min qawli, daga faɗin sa, fa inna ma huwa shaytanun, ai wannan ba kowa ba ne face shaytan. Ai fa inna ma huwa, ka ce adatu hasr, wannan mutum ba kowa ba ne shi, ba dan adam ba ne face shaytan ne. Ai annal murad, abin da ake nufi bil muqatala, da yaƙin da zai masa a nan, al mudafa'a al lafziyya la haqiqiyyat al qital. Wato abin da ake nufi a nan, wato mudafa'a da zai masa, hanke da shi da zai ya ture shi, abin da ake nufi a nan shine mudafa'a al latifa mai sauƙi, la haqiqiyya, ba haqiqatul qitali ba, ba yaki na haqiqa ba, da naushi da bangajewa da ɗaga shi a buga shi da ƙasa, ba irin wannan ba. Kaga maganar ma ka ɗauko makami bai taso ba. Lianna muqatalat ash-shaytan innama hiya bil isti'adha. Wannan shi Ibn Abi Jamra ne ka wannan bayani, istinbadi ne, ya ce saboda ai yaki da shaytan ba da makami zaka yaki da shaytan ba, da me zaka yaki da shaytan?
Yace mai bil isti'aza da ta'awizi, da shi zaka yaki shaɗan. Sannan wat tasattur anhu, ka ɓoye gabarinsa. Ta kaya zaka ɓoye gabarin shaɗan? Yawan karatun Alqur'ani, yawan zikiri, ambatan Allah, shaɗan bai ganka ba. An sha turo aljanu su yi mutane aiki mara kyau, amma saboda yawan karatun alqur'aninsa sai ba su gan shi ba, ya bata. Shi bokan da ya turo shi din ya gan shi dazu, ya ce ai na gan shi dazu, shi kuma aljanna ya zo bai gan shi ba. Yawan istighfari, yawan ambatan Allah, shi dan ba da iko ya ganka, musamman kanta alqur'ani. Kullun kana da wardan alqur'ani, insha Allah ka tsallake. Allah ka samu dace. Wa tasattur anhu bitasmiyati wa nahwiha, da kuma kare kai daga yadda bai ganka ba da bismillah. An sai duk gidan da za a rufe ƙofa kace bismillah, shaidan ba zai shigo ba. Za ka rufe taga kace bismillah, shaidan bai shigo ba. Ƙwarya za ka rufe ta kace bismillah, shaidan bai daga ba. Saboda akwai ba kowane aljani ne zai iya daga wannan abubuwan ya buɗe ya shigo. Shi aljani zai iya shiga ta ko ina, ta kusurwa, ta irin angle ɗin nan ya shigo, ba ruwansa da ƙofa. Amma shaidani wanda yake transformation da yake na jikinsa zai iya bashi dama da tsafin da yake yi ya taba kafa, ya taba ƙofa yadda kake tabawa, ya taba ka kaji an taba ka yadda mutum yake taba ka. Yasa wannan ya zama mai hadari, musamman matan da suka kasa aure, irin wannan yake zuwa musu da siffa ta mutum, ya fi hadari wannan. Amma wanda bai kai wannan ƙarfin ba, sai dai ya zo a bisa siffa ta mai ta ruhi, ba shi da ƙarfin wannan, to nan da dan sauƙi kaɗan, wannan ta'awizi zai tafi. To amma mai irin wannan ƙarfin wanda yana da tsafi, shaidani ne, marid ne, Allah ya mu da irinsa, to lallai suka hada makamai kala kala dan yaƙin sa. Qala, ya ce wa hal muqatalatu li khalalin yaqa'u fi salati al-musalli min al-mururi am li daf'i al-ithmi 'an al-mar adh-dhahir bih? To wannan ina jin za mu ɗauka sati mai zuwa ko mu ƙara shi ne gaba kiɗa. Lokaci yayi? Lokaci yayi. To tayyib, zan tsaya nan. Mallam ya ce lokaci yayi, saboda yana duba. Amma dai tambayar da aka yi, shin me hikimar tare mutumin da ya zo wuce ta gaban ka? Shin in ka tare shi dan kada ya samu zunubin wuciya ta gaban ka, ƙetare sallaka, ko kuma dan kada ya rage maka, ya yi maka tawaya a cikin sallaka? Wanda mun karanta duk mutumin da ka bari ya wuce ta gaban sallaka ya yi maka tawaya a cikin sallah. To za mu zo mu ji mai malamai suka rajjaha insha Allah. Dan tsare inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi insha na.
Malam, dangane da an ambato a hadisi masu suna da aka ce ahadin, wato kowa kenan.
Na.
To shin kamar yanzu idan yaro, ɗan ƙaramin yaro haka wanda bai sani ba, ya zo ya wuce ta gaban ka, to shin za a iya yin kuma a hankali ne, ko kuma za a riƙe shi ne a gane shi kan mutum ne, ko kuma za a bar shi da yaro ne a cikin sallah?
Na'am, na so ne ƙari ne ma akan wannan, musamman hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda yaro ya zo masa ya hanke da shi ya sake dawa ya bangaje shi da ƙarfi har yaron ya mutu. To ala kulli hal, ya danganta ga irin yaran. Yaron da ka saba wasa da shi yana jan kunnanka, yana hawa bayanka, to wannan tabbas akwai hadari. In ka tare shi ma sai ɗauka wasa kake, sai sake dawa a guje, kuma kai masa da ƙarfi ya faɗi a tiles irin wannan, ya faɗi ya mutu ko ya karye ko wani abu, in baka ba kuma ka samu zanubi. To yasa mutum ya san ma inda zai sallah abu ne mai muhimmanci, kuma ya koya yaron sallah ake. Idan ya da hankali ya jawo shi, zo mai sallah, ka saba kullum za mu yi sallah, zo mai sallah, kaga ya san cewa sallah kake. To za ka ga gidan da ake kula da wannan, ana gaya masa idan ana sallah ba a wuce ta ga mai sallah, sai gane. In ya zo shi a tare shi, in mai hankali ne aka tare shi bai sake bi ba. To lallai mutum ya kula da wanda ke hannunsa, ko mahaifiya tana da yaro, yaro yana rarrafe, kar ta bar shi ya wuce ta gabanta. Gwara ta ɗauke shi a hannunta ta sallah da shi. An sallah ya kasance yana sallah Hassan da Hussein, ya riƙe shi a hannunsa, inda sujuda ya aje shi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan amfani da sunna din abu ne mai kyau. To amma lallai ko da yaro ne, ko wane ne, mai hankali ko mara hankali, zai wuce ta gaban ka, lallai ka tare shi. In ya sake dawa, falyuqatilu ay falyudafi'uhu ashad al-mudafa'a, ka tare shi da ƙarfi. Tunda mun san ba kokowa zai da shi ba, ba buga shi zai da ƙasa ba ya nuna Allah, ko ya taɗayo shi da kafa, ko ya ci kwalarsa ya ce ya adu ya adu ya shaidan. Tunda shaidan ne, to duk ya yi magana ci. To mutum da ya tare shi da ƙarfi, bangazar da zai gane tabbas ya yi laifi. Allah samu dace. Na.
Akwai wani bawan Allah da gani shi kuma irin masu sallah a zanen nan ne, baya tashi. Idan aka tada sallah ka zo za ka wuce, sai ya baka umarni. In ka ga an tada, in ka ga kamar za ka koma, shi kuma sai maka alama nuna ko ka wuce.
Allahu akbar.
Ai ne wai shi ne.
To, mai laifi wanda ya san hukuncin ya aikata. Na san babu kyau na wuce ta ga mai sallah, sannan mai sallar ya bani dama na wuce, na wuce, na laifi. Na yi laifi. Amma akwai malaman da suka ce za mu ji malam ya ka bayani cewa duk mutumin da bai sanya sutura a gabansa ba, ka wuce ta gabansa ma baka da laifi, saboda bai san muhimmancin sallarsa ba. So da hadisin nan makaranta na biyu shi yake magana akan cewa idan mutum ya sanya wani abu a gabansa, ya suturuhu baina man yamuru baina dai, ya sanya wani abu a gabansa wanda zai hana wanda zai wuce ta gabansa ya wuce, to in wani ya zo zai wuce, fal dafi. Sai suka ce to ba na idan mutum bai sa sutura ba, ka ya wuce ta gabansa, bai san darajar sallarsa ba. Kuma aibin wucewa ta gabanka mutum ya sallar ta zama mai akwai naƙasu, akwai tawaya, akwai gibi, sallarsa ba ta da kima. To haka laifin dona sani. Ya ka ni da na sani na dan jira minti 5 idan sallah dan same shi ne masa magana, na ce aka maka Allah, sallah tana da kima, tana da daraja. Idan mutum ya wuce ta gabanka zai sa maka waswasi a cikin sallah. To lallai ka hana mutum irin wannan kalma mai daɗi da bai gane ka gyara shi ba, kaga an samu lada guda biyu. Amma kada a bashi wanda ya dinga kenan har ya mutu in bai ji wannan hadisi ba. Daren juma'a ya zo bakin titi. Na'am.
Wani gida wani hukunci da na da ake magana kai.
Na'am.
Wani kila shi yana bin liman ne, shi wannan mutumin an tada sallah yake za a tada sallah sai to zo ka wuce, amma shi liman yake bi. Shi ma idan mutum yana bin liman, shi ma nan dole sai ya sa ai ba zai sa sutura ba.
To kana nufi yana bin liman ne? To masha Allah. Wannan mun yi satin da ya shige cewa sallar liman, suturar liman ita ce tamaminsa. Idan haka ne shine malamin fiqihun, faqihi ne shi. Ya halatta, amma kuma ba a ce ba kowa dama ba. Kaga ya yi aiki da yawa. Duk wanda zai wuce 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 wuce. Wato ya san karatun ne, babu laifi, ya halatta wanda yake zai wuce ta tsakanin mamu ya wuce tunda liman ya sa sutura ba laifi, ya san wannan karatun. To amma kuma ba a ce kai ka dinga ba mutane kamar wannan yellow fever ba, kai tsaya kai wuce. Ya faɗa inda ba su. To amma dai tabbas ya halatta kamar wannan sahun a ce nan unguwa ce, nan ma unguwa. Ana sallah a masallaci kamar sallar tarawih, shortcut kamar harami ma ana yi. Da ba dan yanzu ma gwara ma ka kewaya din ba, amma da din gwara ka shigo ta cikin masallacin ka fita daga wannan kuibin zuwa wannan kuibin haramin Madina ya fi sauƙi. Haramin Makka ma shi ma in ka bi din ya fi sauƙi. Kamar alal misali wajen Safa da Marwa, inda zaka kewaya din akwai tsawo, kawai in ka shiga tanan sai ka bulle can, shikenan ka shortcut. To dan ana sallah din, a sallar tarawih kauce ta gaban su ba matsala insha Allah. Ko kuma a haramin ana sallah kana so ka je sahu na gaba kusa da kewayen harami, ba yadda za a yi ka je sai ka wuce ta gaban mai sallah, ya halatta ka wuce ta gaban mai sallah, musamman tun da yake yana bin liman ne insha Allah. Barakallahu fik.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mutum yana iya yi wa mutum sutura ne? Mutum yana sallah, misali yana sallah daga nan sai ka ga mutum yana zaune nan sai ga mutane suna wucewa ta gabansa. Suna ganin wai ai shi da yake zaune ya na bayan sallah. Ya abun ya kamata malam?
Na'am, wannan shine karatun sati mai zuwa. Shin ya halatta mutum ya sanya wata dabba ko mutum dan ya zama sutura? An sallam ya kasance yana sallah, hadisin na Aisha, ta kuna muddatan bayna yadayhi, ya ta kasance a kwance ko aridatan bayna yadayhi, a miƙe take a gabansa. Yadda kamar take cewa kamar yadda za a yi wa jana'iza sallah, kamar mace da za a yi sallah, haka take a kwance. In ya tashi zai wuturi sai taɓa ta, sai su wuturi tare shi da ita. To haka nan kamar sutura ta yi masa, ya halatta mutum sa dabba. To amma wasu malamai suka ce da sharadi, tunda mutum in zai sanya sutura ya san ya sanya sutura, to lalle ka gaya mutumin nan, malam zan yi sallah a bayanka, ka zan mun sutura, saboda kana yin sujuda in ya tashi ba, kaga ya ban mutum da ya ajiye mutum kenan. To tun kan ya ajiye din, in yi sharadi zai dai ya jira haka idar ya samu lada, to sai ya tsaya. Amma bai halatta ba kai victimizing ɗinsa, taking ɗinsa by chance. Kawai kaga ya tsaya bai tashi yana zikiri Allahu akbar a bayansa. Ina gani wannan mutum bai kyauta masa ba. Kuma idan ya tashi bai da laifi, bai da laifi. To amma idan an gaya masa din, to kaga insha Allah zai sutura kuma zai hana mutanen da su wuce ta gefensa insha Allah. Wallahu a'lam. Barakallahu fi. Na'am.
Malam, jan hankali ga masu zuwa sallar juma'a a makare, sai ga mutum ya zo sai liman ya hau mimbari ana huɗuba sai ya zo ya tsallaka mutane
Hakkin jama'a tabbas. Malai yana magana ga waɗanda suke zuwa masallaci a makare, kuma ya zo liman ya kusa tayarwa, sai ga ɗan space a nan, sai gane duk waɗannan ba su da wayo, shine kaɗai mai wayo, sai ya tsallako har gaba. Irin wannan babu kyau hakika. An sallam yana huɗu ba, wata rana wani sahabi ya zo ya keta tsakaninsu, ya buɗe kafaɗa wani, kasan buɗe kafaɗa yake, in ka sa ƙafa za ka buge shi, amma in ka buɗe, ka buɗe nan, ka buɗe, dole ya buɗu, sai su matsa kai ka wuce. Ya fi sauƙi akan ka sanya ƙafa. Wani sa'in kana sanya ƙafa ma ya kawo hannu sai ka faɗi. To amma in ka samu kafaɗa ɗaya nan ɗaya nan ka buɗe, sai ka tsallake. To an sallame ce ijlis faqad azaita, a wata ruwa faqad azaita nas, zauna ka cuci jama'a. Sallam yana huɗu ya faɗi wannan. Yasa lallai idan mutum ya kuskure cikin jama'a, a gyara shi cikin jama'a. Amma idan ya ɓuya ya yi zunubi a ɓoye, sai a gyara shi a ɓoye. Amma in dai laifi kuskure wanda zai nuna cewa wani ya ɗauka daidai ne, a gyara shi lallai cikin jama'a. Sallam ya ce ijlis faqad azaita nas. To haka nan ga bai sake ba, ni ma da na gani ban sake ba. To lallai da Allah ƴan uwa wanda suke zuwa a makare, saboda abin takeici mutum ya makara, mutum babu sunansa a cikin list ɗin attendance ɗin mala'iku, babu shi. Wal mala'iku suna zuwa tun farkon lokacin shigar duha, waqtin duha, su ba mutum wanda ya zo a sa'a fi sa'atul ula, sa'a ta farko, a bashi ladan raƙumi, wani sa, wani rago, wani kaza, wani kwai. Waye ya zo kwai? Shine wanda yana zuwa, liman na zuwa, liman ya shigo ya riga shi, Allahu akbar, ya kabbara, na riga ka liman, shi zai samu kwai. To liman yana zuwa hawa kan mimbari shi assalamu alaikum warahmatullahi, shikenan sai mala'iku su tattare takardunsu, zai tsaya suna jin huɗu ba. Kaga ladan duk ya tafi gaba ki ɗaya. Ladan fallar juma'a babu, sai dai ladan sallah zai samu. To ladan sallah ma ban samu ladan juma'a ba, sai dai ladan sallah. Ladan sallah ma na zo na gaban yadda malam ya faɗa, na buge wannan, tsallaka wannan, sai na je sahun farko, kaga na cuci jama'a. Sannan kuma liman ya kabbara Allahu akbar, bana cikin sallar, na tafi can kasuwa, ina tunanin dala ta tashi ko ta sauko. Kaga shikenan babu ladan sallah, babu ladan juma'ar gaba ki. Sai dai kawai mun ganka ka zo, amma mala'iku ba su rubuta. To da Allah huduban nan dan mu ake. Akwai wanda baya jin wa'azi wallahi sai juma'a, baya jin wa'azi kwata kwata, baya da lokaci. Wani ko da gangan ba zai ji ba, kuma da gangan wasu baya son ya ji wa'azin ma a rayuwarsa gaba ki ɗaya, gani yake ya kai inda ya kai, ko kuma kawai dai baya so. Allah shirye mu shirye shi. To ya zo ya ji huduban nan, ittaqullaha kada ya isa. Yasa ita huduba yadda ake yi, wato huduba ba baje, ba a so limami ya baje iliminsa. Yace malamai sun kasu zuwa kashi huɗu. Magana ta farko, malikiya sun tafi, shafi'a sun tafi, ga hujja kowa, ga dalilinsu. Ƙauli na biyu, wannan ya yi ƙarfi da yawa. Yasa in ka duba hudubar yanzu da hudubar sallam da sahabbai, ba huduba muke ba. Akwai littattafai da malamai suke akan khataba, yadda ake huduba, sun samu su dokoki duk ma anzalallahu bi sultan, Allah bai sako da su, kuma Annabi sallam cewa bai magana bai irin su. To lallai huduba ta zama mai at-tafkir ce, gargaɗi da tunataswa, a ba da dan fa'idoji, kuma a ba da shi dan cikin cokali yadda na ji na riƙe, na tattaro abin na riƙe, ba a ban ilimi da yawa ba. Duk na zo assalamu alaikum warahmatullahi, wai mai liman ya faɗa ne, sai zan tuno duk ilimin ya tafi, saboda abin yayi yawa na kasa ɗauka. Suke cewa mai huɗuba shine mai huɗubar da yake tuna cewa akwai malami a cikin masallacin, akwai kuma wanda yake ba shi da wani ilimin, bai ba iya larabci ba, bai san ayar Qur'ani ba ma. Akwai mai mulki, akwai wanda ake mulka, akwai mai kuɗi, akwai marashi. To lalle kai abin da zaka tattaro zuciyarsu a abu ɗaya, ya kasance akwai gundarin wani abu da zaka sa musu da ƙarshe su fita da shi. Ba a zo ka taɓo can, ka taɓo can, ka taɓo can, duk ka taɓo ko ina. Aka ce malam mai huɗu mai aka yi? Ya ce ai ya taɓa ko ina limamin. Shikenan, amma babu karatun, bai gano sirrin huɗu ba. To da Allah mu dinga zuwa masallaci da wuri, mu riga liman, mu kasa kunne mu ji. Ya halatta mutum ma ya yi bacci da safe da wurwuri dan kada zo masallaci ya bacci. Wallahi wani shaidanin baya zuwa sai ranar juma'a. Ka zo da wuri ƙarfe 10, 11 sai sa maka gingidi. Yaushe za ka fara gingidi? Liman ya ce innal hamdalillah, sai ka fara bacci. Mugun shaidan haka yake. To kar ka bashi wannan damar, kai baccin ka more a gida, ka zo da karfinka kamar dan doki, a kasa kunne ka ji huɗu ba. Allah ba mu lada insha Allah. Kai ne na ƙarshe?
Kamar mutumin da yake wa wani sutura, yake wa wani sutura.
Yake me?
Yake wani sutura? Na.
Sai kuma aka kira shi a waya, babarsa ta kira shi. Sai ya ga ai bai kamata ya waya a cikin masallaci.
Bai kamata?
Ya waya a cikin masallaci ba.
Na.
Sai ya tashi ya fita ya dawo.
Yaban mai sallar akan magana kai ɗora. Ya ce kan mutumin da ya ce ya halatta mutum ka sanya mutum ya maka sutura. Shi mutumin da yake yin sutura wa waninsa baya sallah. Sai aka bugo masa waya, sai ya ɗauka, sai ga babarsa ce, kuma bai kamata ya ɗauki waya a cikin masallaci ba, ya tashi ya fita. To a nan shine na faɗa, lallai mutumin da zai sa wani masa sutura ya gaya masa, da Allah ina sallah a bayanka. Ina sallah a bayanka. Kuma tunda ya ɗauki wannan, tabbas idan mahaifiya ce agent, lallai ya amsa. Da amsa maganar mahaifi, malamai suka ce ko da nafila ce, ya karya nafilan nan ya tafi. Malamai da dama sun tafi. Daga cikin malaman da suka ce ba su da Imam Malik. To Allah ce fala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Ka fara aiki, kar ka bata shi. To amma dai wasu na ganin lallai kiran mahaifiya ko kiran mahaifi inda nafila ce ka amsa. To irin wannan sai amsa din, insha Allah babu laifi. Shi kuma wannan gobe kaga bai saki sun yayi sutura ba kenan. Allah kiyaye. طيب، أقول قولي هذا.